Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kai, aiki na na saran itace akwai wahala. Ga su can na taya su kaɗan. Oh, na gan su to sun gaji, ga babu hanya mai kyau, ga yashi, ga wahala, sun gaji, ni ma na samu. Allah sarki. Yau ya sirri nan nake son bar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatul madudu ke shi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaɗiya ɗan ƙarami haka wanda ya fara fitowa bai girma ba. Ɗan uwa, idan ka gan shi ka sare shi har ƙasa, ka je da shi gida ka daka. In ka daka yayi laushi, ka daka yayi laushi, ka ringa zuba ruwan wankan ka kana wanka. Billahi da kullum Allah zai baka kyau. Iyayen mu mata, kun ga wannan, wannan shi ake kira ƙoƙarin Musa. Wannan na mace kanta gaskiya. Saboda me yasa kaga wannan? Kamar misali wanda zai neme ki da aure, in ya tafi bai sake dawo ba. Maza maza ki nemi wannan itace. Mu muna ce mishi kombi. Da yaren Hausa, ban sani ba kashi. Shi ne za a ciro da yawa a daka. In an kin daka ya laushi ki raba. Ki sa kaɗan a turare. Ki ɗauka ɗan ki haɗa da lalle ki yi lalle. In Allah ya yarda, Allah zai iya azurta ki da wani wanda in ya dawo ba wani wasa. Aure ne kawai na gaske. Masu kasuwa, wannan idan ka cire yanda yake haka ba a dakawa, kawai ka cire haka ka je ka ajiye a rana ya bushe. Za ka cire a haka yanda yake ne fa, ka saka wuta ka yi aiki. Ba a kakkarya fa, in ka kakkarya ka haɗa ba zai aiki ba. A yanda yake haka ne za ka ɗaga ka cire. Ka je da shi gida ka shanya, in ya bushe yanda yake kawai ka ɗauka ka zuba ka ɗauka kaɗan kawai ka zuba a wuta ka ringa aiki da shi. Mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Za ka ga ikon Allah. Ka ga gogamashi? Wannan shi ne gogamashi, ka gan shi mai kyau, ka duba. Jijiyan itacen nan duk wanda ka cire, ka yi ashuwaki da shi, mai gida, duk ko ɗanka ka yi fata zai iya kama shi. Kuma yana ba mutum kaifin ƙwaƙwalwa. Jijiyan wannan da yawa za ka cire, in yara ba su da kaifin ƙwaƙwalwa, jijiyan wannan ne a daka. Idan za su zo su kwanta sai a yi musu wanka su sha. Kwana 7 shi kenan. Ko da an yi exam, Allah zai iya daidaita bakinsu da abun da ya kamata a faɗa. Kuma yana sa kaifin ƙwaƙwalwa. Gogamashi. Asalin gogamashi ga shi wannan. In ka samu ka daka, ko kuma na mace kin samu kin daka, ki ringa aiki da shi farin jini. Ko da mijinki baya ƙaunar ki, daga baya zai dawo. Wallahi zai dawo da kanshi in Allah ya yarda. Wannan namiji idan kana neman kasuwa, kana neman Allah ya da gogamashin yake, za ka ciro da dama. Ka yayyanka da almakashi. Idan ka yayyanka da almakashi, sai ka nemi kuɗin da ake ci. Naira kenan, a yayyanka shi ma da almakashi a haɗa da ya bushe, ka ringa zuba kafin ka je kasuwa, ka zuba kaɗan a wuta ka yi. Kuma hannayenka kawai za ka turara. Mai gida, ka ƙure mutum, ka ƙure maƙaryaci, duk abin da ya gaya maka faɗa. Gunda nake a yau ba halce wanda zan maka ƙarya ba. Saboda ba na son naka, ba na tsoron ka. Haka zalika ni Allah ya kai kuma Allah ya bani, alhamdulillah, masha Allah. Iyayen mu mata, kaga wannan kaya. Idan kina so mijinki ya zama bita zaizaye, wannan ne fes malaman da suke yin bita zaizaye da shi. Za ki nemo da yawa ki daka. In kin daka, yayi laushi sosai. Za ki daka yayi laushi, ki saka kasko ki soya. In kin soya ya yi kiran mai, za ki nemi zuma na biyu zuma sai ki nemi auduga, zuma ya to a jiki ake sawa. Ana kuma so ya kai awa 3 saboda in Allah ya so ya yarda, idan har mai gidanka kun zo dai kwanciyar gado ya wuce tsakaninka da shi, shi kenan fa hajiya. Ko mata 100 ya ce zai aura ba zai iya ba, ke kaɗai ne. Ko kuma kai, ko mata nawa ne ya gani zai gansu ko ba su gamsar da shi ba, shi ke ko kyau ko magana ko ke kaɗai. Idan kun sami yaro, yaron zai so ku, kuma za ku so yaron, zai sa soyayya a gida sosai, kan yaran gida duk za su haɗa kai. Yaron da yake shaye-shaye, in wanne wa shaye-shaye yake daina. Kun ga wannan? Za ku nemi da yawa ku daka da bishiya shi. Ku yi dabara ku samu bishiya da sai ku haɗa. In an daka mai kyau, ka saka a barkono. Ka ƙara daka zuwa mai abinci so ɗaya fa. In ka ci ka haramta shaye-shaye. Da yardan Ubangiji yanzu ayyuka suna da yawa. Yanzu za mu wuce wani guri kuma yau da mota ɗaya muka zo.
Wallahi sauran yaran suna rubutu a gida. Kawai dai alkawari ka ne na zo cire wa'ansu magunguna. Ni ne fa mai tura amalanke da zai na taya. Wallahi ni ne nake taya wa'ansu. Alhaji, ka san mutane duniya sai a hankali. Wallahi kawai na tausaya musu ne sai na sa hannu na taya su. Kai! Arewa ana akwai wahala fa. Allah ya ba mu yanda mu ma za mu rayu, tunda ka yi aiki da guminka kam. Duk wanda yake aiki da gumin shi, Allah ne zai biya shi. Allah ya sa mu dace. Za mu tafi gida insha Allah yanzu. Allah ya insha Allah.